Wa fi azanihim waqar, Allah ya sanya zukatansu, ya sanya misali anuki ya kulla kunnuwansu. Kamar yadda wani wajen zaka ji Allah yana ce musu summun bukumun umyun fahum la yaqilu. Allah ya mai da su kurame na ma'ana ba kurame na hakika ba, ya mai da su makafi na ma'ana ba makafi na hakika ba. To wannan wai ayan fa, kar mutum ya riƙa zaton cewa a'a, sai zamanin annabi wanda bai imani da annabi ba shine ake nufi. A'a, annabi annabin jiya ne, annabin yau ne, kuma annabin gobe. Sannan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana da kulafa wanda su ne misali suke ɗaukan sakonsa su isar. Kamar yadda misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa nadarallahu imru'in ko sami'a maqalati fa au'aha fa addaha kama sami'a. Allah ya haskaka kabarin mutumin da ya ji zance na, ya haddace, ya isar da ita kamar yadda ya ji. Sannan shi kuma a nan babban aikin malami, babban aikin mai kira zuwa ga Allah, ya isar ma mutane saƙon Allah da saƙon annabi, ba son zuciyar shi ba. Mu ji wannan da kyau. Babban aikin da ke wuyan malami wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗauki sirrin littafinsa ya sa a tare da shi, ya isar musu da aikan Allah da aikan annabi, ba ya aikar musu da son zuciyarsa. To yanzu misali malamai sun yi kira, wannan ya buɗe ƙur'ani ya karanta, wancan ma ya buɗe ƙur'ani ya karanta, kuma dukkansu kowa yana cewa yana isar da saƙon Allah ne. To mu da ba mu je makaranta ba, mu da ba mu gane ba, mu da misali a nan za mu amshi shirya, yaya za mu gane wannan malamin yana isar da saƙon Allah ne? Ya za mu gane wancan yana isar da son zuciyarsa ne? Kaga abu ne mai wahala, amma ba mai wahala ba ne. Dalilin bayyana haka ko fitowa ka saboda ka gane cewa kar ka bi wanda kai azatanka yana shetar da kai zuwa tafarki ne, amma ba tafarki ke shetar da kai. To sai ka duba menene Allah ya ce a littafin nasa, yaya usulubin da'awan annabi yake. Ai manzo Allah shi aka aiko, kuma shi ya isar da mabayi da saƙon Allah, kuma usulubin da'awan annabi bai ɓuya ba. Sai mu ga cewa misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mafi ƙarfin abin da yake so kullum, yaya 'yan wuta za su dawo aljanna, yaya mai sako zai bari ya dawo cikin shiryayyu. An fahimta? Sannan kullum daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so isar, yaya a cikin da'awa ko kira za a gane mutanen da suke da ƙarancin ganewa a yi musu mu'amala.